Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya jama'atul Muslim, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, ina so ne in ɗan yi wani ɗan bayani akan abin da Babalola ya faɗa akan maganar gasar karatun Alkur'ani da Lawan Ahmad ya sa. Wato gaskiya fi sabilillahi, a lokacin mun yi matuƙar farin ciki kuma mun yi matuƙar murna akan cewa wannan ci gaba ne. Waɗansu ma suna sa gasar rawa, waɗansu suna sa gasar waƙa, amma shi kuma sai ya ɗauko wani pattern mai muhimmanci, mai daraja na gasar karatun Alkur'ani mai tsarki, wanda kuma wannan shi ne mafi dacewa, mafi a'ala a dukkanin musulmai ya kasance suna koyi da wannan. So gaskiya fi sabilillahi abin ya matuƙar burge mu, amma kuma har yanzu mun ji shiru, babu wani labarin wa ya ci wannan gasar, ya aka yi da wannan gasar. Har yanzu mu muna nan muna ta sauraro, amma ba mu san inda wannan gasa ta tsaya ba, ba mu san wanda suka ci wannan gasa ba, na mutum na ɗaya da na biyu da na uku. Wato shi sa muke so da Allah da Annabi Lawan Ahmed ya gaya mana su waye suka zo na ɗaya, ko su waye suka zo na biyu, ko su waye suka zo na uku. Amma har yanzu dai ba mu san abin da ake ciki ba. So da Allah da Annabi ya kamata dai a yi maza a gaggauta, sun da na ga mutane da yawa sun fito suna ta kira'a, suna ta nuna bajinta, irin yanayin yanda ilimin da Allah ya hore musu na addini da irin yanayin karen da suke karatun Alkur'ani mai tsarki. So ya kamata a ce a faɗa mana su waye suka yi wannan winning ɗin wannan gasar karatun Alkur'ani mai tsarki, mu sani. Mu ma ya kamata ne mu ba da gudunmawar a game da wannan lamari. Kuma gaskiya na ji Babalola ya fito ya yi magana a kai, ya yi tambaya, kuma ya yi gaskiya. Ni ya burge ni sosai. Maganar Babalola gaskiya ne. Ya kamata a ce waɗanda ma suke yin gasa ta rawa ana ba su abin da suka ci, amma gasar Alkur'ani har yanzu an yi kawai biris da maganar, ba mu san inda magana ta dosa ba. So saboda haka, da Allah da Annabi, ya kamata Lawan Ahmad ya gaya mana su waye suka zo na ɗaya da na biyu, saboda abin yanzu ya ɗau wani lokaci mai ɗan tsawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.